Gan sai gan shi ya share gemun shi. In kai magana sai ce maka ai an yi saɓani game da aje gemu. In ka ce su waye suka yi saɓani, da annabi da wa? Dan dai annabi ya ce ku rinka aje gemu. Sai ce maka ai gemu dama al'adar Laraba ce. Sai a ce eh, al'adar Laraba idan annabi ya tabbatar da ita yanzu ta tashi daga al'adar Laraba. In ba haka ba hajji ma al'adar Laraba ce, hajji ma al'adar Laraba ce. Laraba an samu suna yi, amma annabi ya tabbatar. To yanzu hajji ta ci gaba a matsayin al'adar Laraba. To don haka dukkansu da kake ganin sun ka gan sai ka rena musu. Sai gan shi malami ne, sai ga ya aske gemu, ya take sutura shi. In kai magana, to ala gafata mala, ya kuna malaman sunna kuma wandan ka yana jan ƙasa? Zai ce to me kake so ka ce min? A to ai wannan ya saba sunna. Eh, to wannan ce sunna kawai? Kai sunna nawa ka saba? To yana da mummunan haɗari da ya zama mafi yawancin duniyar ɗalibai ba za su iya tafiya su je duniya su je su ga me yake faruwa ba. Sai dai ka je ka sayi littattafai a gaban farrashi masu shimfiɗawa a ƙofar masallaci. Ɗan abin da ka samu shi kenan. Don haka littattafai masu guba, miyagun mutane suna ta rubuce-rubuce suna watsowa duniya ba a sani ba. Don haka dole ne a rinka wannan naƙadin, amma ba da nufin a ci mutuncin kowa ba, sai da nufin nasiha kuma a faɗakar. Wannan yana daga cikin abin da Ibn Hajar, Ibn Rajab al-Hambali a cikin sharhin Jami'ul Ulumi wal Hikam na Arba'una Hadis da ya zo cewa addinin nasiha, da ya zo magana addini nasiha ne, sai da ya kawo wannan. Ya ce daga cikin nasiha akwai da ta shafi malamai ne masana za su rinka yin ta dangane da littattafai da masu riwayoyi da masu wa'azozi da kama makamantansu, ba don koyi ba, don kada waɗanda ba sani ba su faɗa cikin haɗari. To akwai aiki jama'a, don wannan zamanin abin ya fi yawa saboda yaɗuwar hanyoyin sadarwa. Na haka jama'a musulmi, wannan na yi muku ne don in cika muku alƙawuran da karatunmu na ƙarshe kun san mun tattauna waɗannan matsalolin. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.